Wani tsohon sanata a jihar Katsina ya yi amfani da kuɗin aljihun shi ya gina ma marayu katafariyar makaranta da ɗakunan kwana a cikin ƙaramar hukumar Kaita. A ranar Juma'a 15 ga watan 1 shekara ta 2021 aka buɗe katafariyar makaranta da ɗakunan kwana na marayu a cikin ƙaramar hukumar Kaita, wanda tsohon sanata da ya wakilci Katsina ta Tsakiya a 2011 zuwa 2015, Sanata Sadiq Yar'adua ya gina. Sanata Yar'adua ya gina wannan makaranta da ɗakunan kwana ga marayu don taimaka ma rayuwarsu. Ya ce taimaka marayu abu ne mai matuƙar muhimmanci da ɗimbin lada wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Roƙona ga Allah shine ya amshi wannan aiki, ya kuma albarkance shi, sannan ya miƙa ladar ga Hajiya Mariya Yaya, wato kakata da ta haifi mahaifiyata. Ita Yaya ita ta roƙe ni da idan na girma in taimaki marayun Allah. To don haka shi yasa ne wannan. Allah ya ji kanta, ya yi mata rahama, ya sa ta aljanna Firdaus. Ni wannan taimako zai fara daga gare ni ne domin gidan ya samu sukunin fara aiki cikin sauƙi. Na sadaukar da wani kashi daga cikin gudunmuwar da mahaifiyata Hajiya Hurera Sa'idu Gwaggo da abiyar zamanta Hajiya Binta Sa'idu Inna da 'yan uwana da muka fito ciki ɗaya suka bani don hidimar bikin ɗiyata Ummita. Sun tara mani kuɗi 2,192,000. Daga cikin wannan kuɗaɗe da kuka bani, na baiwa wannan gidan marayu miliyan 2. Da fatar Allah ya ba ku ladar, ya ƙara kyautata muku, ya yi maku buɗi, ya yi muku falala a gobe kiyama. Ta gayyara ba. Akwai wani katafaren fili da ke kan titin kamfanin ƙarfe Steel Rolling Mill da ke birnin Katsina da mai girma gwamna ya umarci gwamnati ta ba kamfaninmu na Africa Continental Hotel don gina hotel. To ni da daraktocin kamfanin, Malam Aliyu Sa'idu Yar'adua da Malam Muhammadu Sodangi, da ma masu hannun jari a ciki, wato da uwar gidana Hajiya Madinatu Tukur da 'ya'yana Dr. Ummul Kulthum Abubakar Sadiq da Dr. Bashir Abubakar Sadiq Yar'adua, mun yi shawarar miƙa wannan fili ga wannan gidan marayu domin ya gina wani abu da zai iya kawo mashi kuɗin shiga kai tsaye.
Makarantar an sanya mata suna Gidan Mariya. Bayan ɗakunan karatu da ɗakunan kwana da sanatan ya gina a cikin makarantar, har da wurin dafa abinci, haɗe da wurin kallo, haka zalika da masallaci da wurin wasanni na motsa jiki ga marayun. Sanata Sadiq Yar'adua ya mika kula da wannan makaranta da ɗakunan kwana na marayun ga ƙungiyar Izala ta ƙasa reshen jihar Katsina. Manyan malamai irin su Sheikh Abdullahi Bala Lau da Sheikh Kabiru Haruna Gombe da sai Sheikh Yakubu Musa Hassan su ne suka gabatar da wa'azi akan muhimmancin taimakawa maraya.
Kuma in Allah da wannan aiki da ka yi ka sanya a hannun ƙungiya, to ƙungiya tana godiya, tana roƙon Allah ya karɓa maka wannan aiki, kuma Allah ya yawaita irin ku a cikin wannan al'umma tamu baki ɗaya. Babu shakka aikin da wannan ƙungiya ke yi aiki ne don Allah. Aƙalla kowace jiha cikin jihohin Najeriya, cikin azumin Ramadan, kowa ya san irin ƙoƙarin da wannan ƙungiya ke yi don kira a tausaya wa marayu, a ainihin wato kula da su. Aƙalla kowace jiha daga cikin jihohin da suke nan arewa, karanci a ce an samu marayu 5,000 zuwa 10,000 wanda ake ɗaukan ɗawainiyarsu, a yi musu kayan sallah, a ba su abinci, a kula da su gwargwadon hali.
Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da yake jawabin shi ya yaba ma Sanata Sadiq Yar'adua kan gina wannan makaranta.
Amma dai shi Sadiq Yar'adua mune mashi murna tun da Allah ya bashi iko. Na ji koke-koken da musamman wanda Sheikh Bala Lau yayi, wanda kuma za mu duba sai sun ba mu mun ga menene ma yawan malaman da ake so, kuma menene abin da zai kama kuɗin, sannan mu ce ga kaza. Sannan kuma batun magana zama da marayun nan da ciyar da su, shi ma kanshi sai mun gani mu ga yadda gwamnati za ta shigo ta taimaka wajen ciyar da su ɗin. Amma muhimmin abu, mutane a koma makaranta.
Masu masaukin baƙi a wurin taron sun haɗa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kaita, Honorable Musa Nuhu Kafiya, sai mai riƙon ƙaramar hukumar Kaita Alhaji Muktar Aminu Bakori, sai wakilin Sarkin Sulban Katsina Hakimin Kaita Alhaji Abdulaziz Abdulkarim. Su ne suka tarbi tawagar gwamnan jihar Katsina da tawagar ministan sufuri na ƙasa Mr. Rotimi Amaechi. Taron ya samu halartar manyan malamai na ciki da wajen jihar Katsina, masu riƙe da makaman siyasa na jiha da na tarayya, 'yan majalisar zartarwa na jiha da 'yan majalisar jiha da na tarayya. Daga cikinsu akwai ministan sufuri na ƙasa Mr. Rotimi Amaechi da shugaban bankin bada lamuni na gidaje Architect Ahmed Musa Dangiwa, sai sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, sai Chairman Governing Council Board Dr. Abubakar Tsanni Soja da sauransu. Abdurrahman Kabar.